Ya zuwa ga mala'iku ma suna tausayin muminai bayin Allah. Sannan tausayi yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi har ga dabbobi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Ahmad yana ruwaitowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa washatu rahimtaha rahimakallah. Zuwa Allah yana cewa daidai da akuya in ka ji kanta ka ji tausayinta, to Allah zai ji tausayin ka kai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mahimmancin tausayi tsakanin ɗan adam da dabba. Ya gaya mana hadisin wata baiwan Allah a cikin Banu Isra'il wanda bata aikata ma Ubangiji komi ba, ta ga kare yana lallage na tsananin kishi da shauransu, tausayi ya kama ta, inda yake nema babu ruwa. Matan nan baiwan Allah nan ta shiga cikin ruwan nan ta ɗibo wata ruwa a cikin takalminta ta ba kare, yana lallagen kishi kamar zai kashe shi, ya sha wannan ruwan da ta ɗibo mishi, ya karkaɗa ƙanye gaba. Allah ya gode mata dan ta ji kankare, Allah ya gafarta mata mai da ta yi aljanna. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara nuna mana tausayi tsakanin ɗan adam da dabba, ba ma ga ɗan uwan shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wata mata wanda ta kama kyanwa ta ɗaure ta, bata batta ta ne je ta nema, bata ci ƙwarin ƙasa, bata bata abinci ba, har ta mutu da bautan Allahnta da komi. Allah ya tarkata ta ya zuba ta a gidan wuta saboda ba ta da tausayi, ba ta da imani da kyanwa. Wannan janibin alaƙar ɗan adam da dabba, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla mana alƙawu watan tausayi a tsakanin juna. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni ne mafi tausayin, ni ne mafi jin kanku, domin ni aka aiko da manzancin tausayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi da Imamu Ahmad yake ruwaitowa, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce sai na Rasulullahi na cewa man la yarham la yurham. Duk wanda bai jin ƙan ɗan uwansa, musulmi ne ko ba musulmi ba, Allah ba zai ji kansa ba. Bal hadisin Abu Dawuda ma, Allah ya ƙara masa yarda, manzo Allah yana cewa la Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wanda zai zamo bai da jin kai da tausayi face sai shaƙi. Shaƙi bi ma'ana wanda bai da arziki duniya da lahira. Hadisin Imam Bukhari har ya a yau, manzo Allah yana nuna mana ga jagorori kuma ga naku nan. Imam Bukhari yana ruwaitowa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana man la yarhamin nas la yarhamuhullah, man la yarhamin nas la yarhamuhullah. Duk wanda bai jin kan mutane yana tausaya musu, Allah ba zai ji kansa ba. To ya ku bayin Allah, wannan janibi ta irin sifa wanda Allah ya sifantu da shi, sai na Rasulullah ya sifantu da shi, al'ummansa kuma manzo Allah ya umarni su sifanta da shi, ya wajaba al'umma su san mahimmancin shi a rayuwarmu na yau da kullum. Idan muka tsaya za mu ga Alƙur'ani ya sifanta wanda ya fi kowa imani shine Sayyiduna Rasulullah. Ya sifanta wanda suka fi kowa imani da tausayi su ne sahabban Annabi Muhammad. Amma Alƙur'ani da ya zo sai ya kira su da cewa su ashidda'u ne alal kuffari ruhama'u bainahum. Suna da idan suka je fagen fama ba sauƙi ba sauƙaƙawa, amma a tsakaninsu na mu'amala da ‘yan uwa al'umma sun fi kowa taushin rai da tausayi. Bal Alƙur'ani ma yana nuna mana idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so mutum, ya so shi, ya so ya kusanta shi da rahaman shi, sai ya sanya shi ya zamo mai jin kai da tausayi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi haka ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yana gaya mana shine wanda ya saukar da natsuwa, watan wannan natsuwan as-sakina. Abdullahi ibn Abbas yana cewa rahma ake nufi. Sannan a wasu wajajen ma Za mu ji Qur'ani yana ƙara sifanta sahabban Annabi Muhammad masu tausayi ne da jin kai da rahma. Allah yana gaya mana adillatun alal mu'minin. Abdullahi ibn Abbas yana cewa zilla a nan ana nufin rahma, wato sahabban Annabi Muhammad masu rahma ne da junansu da jin kai. Ya ku bayin Allah, wallahi al'azimi, idan al'umma ba su ji kan junansu ba, idan manya ba su ji kan ƙanana ba, idan ƙanana ba su girmama manya ba, wallahi al'umma za ta zama babu alkhairi a cikin ta gaba ɗaya. Kuma duk wanda ya zama da bayi da tausayi, mace ce ko namiji, to wallahi ya kiyayi yadda Allah zai yi fushi da shi da makoman shi kuma gobe kiyama. Ya ku bayin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba dan komi ba sai dan ya zamo jin kai da tausayi ga al'umman duniya gaba ɗaya. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ita dai wannan jin kan ta danganta ne ga kowa. Uba ya ji kan ɗansa, ya yi masa kyakkyawan tarbiyya. Yaro ya ji kan mahaifinsa, ya taimaka masa, ya masa hidima, in ya tsufa ya taimake sa. Haka nan malami ya ji kan ɗalibinsa, ya ilmantar da shi, ya kauda shi akan ɓata, ya ɗora shi akan shiriya. Haka nan ɗalibi ya ji kan malaminsa bisa taimaka masa da addu'a da kuma taya shi wani janibi na rayuwa. Haka nan bayin Allah, ya wajaba talakawa su ji kan shugabanninsu. Shugabanni, nau'i na jagoranci abu ne mai wuya, abu ne mai tsanani, amana ce mai girma wanda Allah ya bijiro da ita, sama ta kasa ɗauka, ƙasa ta kasa ɗauka, duwatsu suka kasa ɗauka, amma wa hamalaha al-insan, ɗan adam ko ya tattara, ya ce ya tattaru a raddaka, ya ce zai iya ɗauka. Mutane suna rantsuwa da Alƙur'ani da girman Allah za su kare dukiyoyi, za su kare rayuka, za su ji tausayi, za su yi imani. To ya wajaba mu ji tausayinsu su ma shugabanni. Shugabanni, ya wajaba ku ji tsoron Allah, ku ji tausayin bayin Allah. Matsaloli ya yi yawa, al'umma a gida tsoro, a hanya tsoro, a gidajensu tsoro. Sannan in sun mu'amala da ku, mu'amala ta zamo mai tsauri. Ba haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ba koyarwar Alƙur'ani ba ne, ba kuma shine sunnan da rayuwa za ta tabbatar da cewa kai mutum ne na ƙwarai ba. Duk duniya kaf, tambaya, hau sama da ƙasa, ƙarƙashin ruwa, fito bi daji, dawo, inda dabba, in mutum, in aljan, tambaye su, ya taɓa ganin wani jagora kamar Sayyiduna Rasulullah? Wallahi duniya ba ta taɓa jagora irin Annabi Muhammad. Amma Alƙur'ani da Allah ya aiko Annabi Muhammad, sai ya masa ɗamara da wasu qualities guda bakwai. Duk shugaban da bayi da wannan, ba shugabanci yake yi ba, ba adali ba ne, kuma ba zai samu rahamar Allah. Na farko mai Allah ya ce ma Annabi Muhammad? Fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Ya Rasulullahi, ka zamo mai tausayi da jin kai ga al'umman da muka tura ka, ya Rasulullah. Sannan abu na biyu, Annabi Muhammad an hana shi ya zamo mai saurin fushi, wanda in yana magana al'umma za su ga fushi, ya dinga yana ɗaukan, domin fushi zai sa ka ɗauki hukunce-hukunce wanda za su iya zamowa bisa kuskure. Shi kuma annabin Allah ma'asumi ne, bai aikata irin wannan. Kaga ashe dole shugaba zai, in yana so ya zama duniya ta amsa cewa shi shugaba ne, sai ya zamo mai tausayi. Baicin ya zamo mai tausayi, sannan kuma shugaban nan dole sai ya zamo mai haƙuri da kau da kai akan wasu abubuwa wanda ba za su saba su ɓata yanayin rayuwa ba, kuma ba zai kau da kai akan abin da yake haƙƙin wani ba. Wannan kenan. Sannan mai Alƙur'ani ya gama ce masa, ya ƙara ce masa, inna Rasulullahi, sannan ka zamo mai afuwa, mai rangwame, ba mutum wanda da an maka sai ka yi ba, baka san rangwame ba, baka san tausayawa ba. Duk wanda ya maka sai na ɗau mataki, ba sifan shugaba na ƙwarai ba ne, ba jagora ba. Sannan Alƙur'ani ya ƙara gaya mana mene? Sannan ka zamo wa shawirhum fil amr, ka rinka zamowa mai shawara. Advisors ɗinka suna ina? Ɓarayin addini, ɓarayin wayewa, ɓarayin tattalin arziki, ɓarayin wannan, su taimaka maka da shawarwari. Alƙur'ani na ce mana wa amruhum shura bainahum.
Waɗannan su za su ɗora ka, su ne kunnuwanka a wajen al'umma, su za su ɗora ka akan abin da yake daidai. Sannan in ka yi wannan, fatawakkal ala Allah, ka zamo mai komawa ga Allah, domin Alƙur'ani ya ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, ku koma ya zuwa ga Ubangiji, ya zama da komi kai kana jingina shi ga Allah. Allah shine zai datar da kai in kai nasara Allah, in baka samu ba Allah. Komi shugaba in ya samu waɗannan qualities ɗin, sauran abu biyu ya rage masa, shine mene? Na khaira manista ajarta alqawiyul amin, ya zamo mai fawa wanda duk wanda ya ji shi aka ce ga shugaba nan ya san jagora ne, wannan shugaba ne. Kuma fawan shi ba zai yarda ai zalunci ba, shi ma ba zai yi ba, ba zai danna wani ba, shi ma ba za a danne shi ba. Kowa ya daidaita bisa doka da oda. Sannan ya zamo amintacce, ba zai ci dukiyan gwamnati ba, bai yarda a ci ba. Dukiyan gwamnati na gari ne, na al'umma ne, a hidimta musu, a yi musu hidima. Wannan shine qualities ɗin da Musulunci ya kawo ga wanda zai zamo shugaba na gari. Ya ku bayin Allah, idan da muna neman mu samar da shugabanni, to mu tunasar da su akan irin wannan, domin har yanzu duniya ba ta taɓa samun jagora da ya ci nasara ba irin Annabi Muhammad. Sai na Rasulullahi akan waɗannan abubuwan aka ɗora sa guda bakwai, Annabi Muhammad sai da shi kaɗai sai da ya buɗe duniya gaba ɗaya, ya bar ma sahabbansa kuma su ci gaba da jagorancin duniya. Ya ku bayin Allah, zaman lafiya abu ne mai girma, amma lokacin da ya zama na akwai tausayi da jin ƙai, zai kawo mana walwala da ci gaban al'umma. Ya ku bayin Allah, a irin wannan ranaku, a irin hali da muka samu kanmu a al'umman jihar Kaduna, da irin abubuwan da ke ta faruwa wanda muke gani na yawan yajin aiki, zanga-zangan yajin aiki, da irin fitintunun maganganu miyagu tsakanin na jifan wannan, wannan na jifan wannan, da mayagun maganganu na siyasa da shauransu, ko wannan na cewa shi aka zalunta, wannan na shi ne azzalimi. To wannan jiha dai ku sani bayan Allah, amana ce a wuyanku ku shugabanni. Haka nan masu cewa an zalunce su, ƙungiyar ƙwadugo, su masu ji tsoron Allah akan abin da suke yi. Muna so mu isar da saƙon nasiha ga waɗannan watan mutane guda biyu, gwamnati da su kuma waɗannan 'yan ƙwadugo. Ku ilaikum ma'asharin waɗannan mutanen ƙwadugo, abu na farko su ji tsoron Allah, su kiyaye kayayyakin abin da gwamnati ta mallaka da abin da al'umma suka mallaka. Kada wani ya taɓa, kada a tozarta dukiyan kowa, ballantana a taɓi abin da yake na gwamnati ne a yi ma al'umma asara. Kayan gwamnati dukiyan Allah ne, wanda ya ci gululi ne, ya zama maglul, kuma zai sadu da Allah, wuta Allah ya tanazan mu wanda ya ci dukiyan gwamnati. Sannan su ji tsoron Allah, kada su fake da irin wannan, su juya irin wannan manufa ya zo ya zama mana faɗan addini a jihar mu ta Kaduna. Mun yi mun ji babu daɗi, ba ma buƙatar shi. Ko kuma ya zama rikicin ƙabilanci, ko kuma a ɗauko ya ɓalke da rikicin jam'iyya, a zo a karkashe wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Ya ku waɗannan bayin Allah masu neman haƙƙunansu, ku ji tsoron Allah, ku kyautata wannan. Abu na gaba, waɗanda suke wannan su ji tsoron Allah. Abu na biyu, ya zama manufansu abu ne sananne, ba yana ƙarƙashin waɗansu mutane ba ne wanda suke iza su suna sa su yi, domin ba zai zamo sun cimma abin da suke so ba. Matuƙan wannan abin da suke nema manufan wani ne, ba manufan bayin Allah ba ne. A'a, sun shiga rigan bayin Allah ne wanda suke da'awan an zalunce su. Abu na uku daga cikin abin da ya kamata waɗannan bayin Allah su yi shine su yarda da sulhu, kamar yadda suka fara yarda da shi, a zauna a warware komi a kujerar sulhu. Idan an domin Alƙur'ani ya ce sulhu alkhairi ne, in an yi zai zama mana jihar mu alkhairi, zai zama mana babban nasara. Sannan su ma gwamnati muna kira gare su, abu na farko, a daɗa inganta tsarin administration na gwamnati wajen tsara shi da kuma kyakkyawan zartar da shi bisa tausayi da jin kai. Babu hukuma.
Babu gwamnati da za ta iya tabbata ta wanzu ta ci nasara banda ba za ta zamo mai tausayi da jin ƙai ba. Ba a taɓa yin ta a duniya ba. Wannan kenan. Abu na biyu, kada su lura da waɗannan masu nema, su waɗannan masu neman haƙoƙinsu kamar wani maƙiyansu ne. A'a, 'yan jihanku ne, talakawanku ne. Ku tsaya ku saurare su, ku ji menene nasu, a zauna a nemo mafita, haƙoƙinsu a basu. Abu na uku da gwamnati ya kamata su yi, duk haƙoƙin masu garatuti tun daga zuwanku zuwa yau da wanda kuka cin karo da shi da na 'yan fansho, an ce wasu na tafiya, amma garatuti da baya tafiya ku tarkata ku ba bayin Allah nan haƙƙinsu, wanda wasu daga cikinsu masu lafiya, wasu marasa lafiya, wasu sun mutu, a ba su haƙƙinsu, domin wannan dukiyarsu ne. Ba su zai kawo zaman lafiya da kyakkyawan fahimta. Abu na gaba, abin da ya kamata gwamnati su yi shine ta sauƙaƙe tsananin watan kaifin talauci a cikin al'umma. Rashi ya yi yawa, kuma a halin rashin nan kuna ƙara rage wasu wanda kuke ragewa suna ƙara zama ƙara ma al'umma talauci. Ya kamata a rage wannan, a kau da shi. Sannan daga cikin abin da za a kau, kuɗin makaranta yadda kuka koma da shi ya fi ƙarfin talaka, ba za a iya ba. Idan kuna so ku taimaka, ku mai da tertiary institution ya zamo shine na kyauta, amma primary da secondary ba wani abu bane. Wani ba al'umman da za ta ci gaba a ce kawai primary certificate da secondary certificate shine kadai abin da suka mallaka, ba inda wannan al'umman za su je a tarihi. Duk ƙasashen duniya za ga suna Allah Allah su ba 'ya'yansu kwalin digiri ne alal akal abin da aka taimaka musu da shi. Wannan kenan. Sannan daga ciki abin da ya kamata bayan sun yi wannan, su kuma bibiya abubuwan da suke yi, su rinka jin menene rududul fi'il, me al'umma suke faɗa a kansu, ba kawai su dogara da wasu shirzima wata ɗayan kaɗan ɗin daga cikin jama'a ba, ya zama su ne za su masana. Allah ka kawo mana gyara, ka zaunar da jihar Kaduna lafiya da ƙasarmu Najeriya lafiya. Allah ka ba mu mafita, Allah ka daidaita wannan al'umma da wannan gwamnati, Allah ka daidaita, ka ba da mafita, ka sa mu zauna lafiya.